Haram ne an fara sallar farilla ka ƙirƙiri sallar nafila wai ka yi ka gama da wuri don ka zo ka shigar ta farilla. Wannan haramun ne bil ijma. Shine fala salata illa al maktuba. Duk wanda ya tada wata nafila a nan hadisi yana aiki da shi, yana aiki a kansa. Babu wata sallah mai alfarma a lokacin da aka tada sallar farilla wanda alfarmarta ta kai sallar farilla ta jam'i da ake. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, riwayar Imam Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi. To mun tattauna a baya akan cewa menene hukuncin mutumin da ya zo masallaci ga sallar farilla ga kuma ta nafila. Suka ce na farko dai a ce mutum ana yin jam'i ya zo saboda kwaɗayin sallar nafila ya ƙirƙiri wannan nafilar, ana cikin jam'i ya ƙirƙire ta ya fare ta don ya yi ya gama, saboda watakila ya san zai iya ci gaba da samun sallar ta farilla, kuma ya yi riba biyu, ya yi nafila ya yi farilla. Wannan suka ce haramun ne bil ijma. Haram ne an fara sallar farilla ka ƙirƙiri sallar nafila wai ka yi ka gama da wuri don ka zo ka shigar ta farilla. Wannan haramun ne bil ijma. Shine fala salata illa al maktuba. Duk wanda ya tada wata nafila a nan hadisi yana aiki da shi, yana aiki a kansa. Idan mutum ya fara yin nafila bayan an tsaye da sallah, ko kuma ana cikin yin sallar, maimakon ma ya gane cewa ana cikin yin sallah, wataƙila ma an yi raka'a ɗaya, saboda tsabar tunani irin nasa da rashin zuwa makaranta ya ce bari ya maza ya nafila, kamar masu yin raka'atan alfajiri, saboda ya san sallar asubahi ana yin ta da tsawon sura, ko kuma azhar ai raka'a huɗu ce, ai duk tsiya dai kafin ya gama nafilar zai iya gama nafila ba a gama farilla ba. Duka wannan haram ne, la ya juzu. Malaman Hanafiya muka ce sun ci banda raqibatul fajri, rakatan alfajri, ita kam ko da an fara sallah asubahi a Hanafiya zaka ga suna gaggawa suna yin sallar rakatan alfajri, ita ce raghibatul fajri, saboda wai dama annabi ya ce kar a tsawaita ta, kuma haka ne da wuri ake yin ta, kuma asubahi ana tsawaitawa. Wannan 'yan mazhabar Hanafiya suna yi, amma malamai sun musu raddi cewa wannan ya ci karo da abin da hadisin manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.